الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, muna barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan shiri na musamman na hukunce-hukuncen addinin Musulunci kamar yadda aka saba. Da fatan dai za ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha taku ta musamman, Alwilaya TV Hausa mai tarin albarka. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Allah gafarta malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, barka ku dai da isowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah. To masu kallo dai, kamar yadda muke kira kullum cewa da fatan za ku kasance tare da mu kuma a cikin shi wannan shiri din. Kuma idan ba a manta ba, muna dai maudu'i ne na aure, kuma kamar yadda masu kallo suka sani cewa muna bayani ko kuma muna kawo muka dangane da hukunce-hukunce ko kuma aurarraki waɗanda suke an yi saɓani a tsakanin musulmi a cikinsu, ma'ana dangane da haramcinsu ko kuma halaccinsu. Saboda haka, kamar yadda aka saba, za mu je ɗan fasila, da fatan za ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah dai, muna dai ƙara godiya dai ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Muna fatan masu girma masu kallon wannan tasha za su kasance tare da mu cikin shi wannan shiri ɗin kamar yadda muka sanar. Abu na gaba ko kuma cikin shirin namu, idan mu karanta mana ne dangane da abin da muke ɗauke da ciki, shine malam ya yi mana bayani dangane da abin da ya wuce, ma'ana dangane da zama da ya gabata mun ji hukunci dangane da auren shigar, sannan za mu ji sauran aurarrakin da aka yi saɓani a cikinsu. Za mu koma wajen malam danjin abin da zai bayyana mana, da fatan za ku kasance tare da mu. Allah ga hatta malam, barku ku dai da isowa dai da farko dai, da kuma me ake cewa, fata an zo lafiya.
To lafiya kalau.
To alhamdulillah. To akar makalla, kamar yadda zama ya gabata kun koko zaman maki, tun da ba zama ɗaya ba ne, ana bin abin ne da silsila, ma'ana ɗaya bayan ɗaya. To lalle masu kallo suna son su ji sauran auren raki ɗin nan. Dangane da zama da ya gabata kun yi magana dangane da auren shiga da yadda haramcin shi ko kuma yadda aka yi ittifaki tsakanin al'umman musulmi. To yanzu za mu so mu je su waɗannan sauran auren raki ɗin waɗanne ne?
Na'am.
Yawwa, insha Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda shiri ya gabata, shine mun tattauna akan abin da ya shafi wasu nau'i na aurace-aurace waɗanda a tsakanin musulmi an yi saɓani a kansu.
Wannan muna ɗan ƙara yin khulasa ne domin wanda bai ji wancan shirin da ya gabata bai ya san akan me muke bayani. Mun yi bayani akan cewa wasu aurarrakin kamar nikahu shigari, al'ummar musulmi gaba ɗaya sunna da shi'a sun yi ijma'i akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haramta auren shigar. Babu saɓani akan Annabi ya hana. Illa iyaka an yi saɓani kan cewa da ya hana auren shigar ɗin nan, shin wannan hane ɗin ya zama kenan idan aka yi auren ya zama ɓatacce, ko kuma a'a auren bai ɓace ba, gayatuhu mutumin da ya aikata wannan aure, auren nan yana nan amma ya aikata haramun, yana da zunubi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Mun yi bayanin wannan inda muka ga cewa Abu Hanifa da ma wasu malamai da dama, kamar yadda muka karanto a cikin littafin nan Zadul Ma'adi, cewa akwai mutane da dama da suka tafi akan cewa a'a, nikahu shigar ɗin nan duk da cewa ga annabi ga riwaya an ce na ha rasulullahi, annabi ya hana, duk da cewa an ce annabi ya ce la shigara fil islami, amma duk da haka an samu wasu sun ce auren nan kai babu ma haramci. A'a, suka ce wannan nahyu ɗin nan ba nahyu tahrim ba ne, nahyu tanzih ne. Suka ce ai makruhi ne. Don haka mutumin da ya nikahu shigari da wannan sigar da muka faɗa Abu Hanifa ya faɗa, shine cewa nikahu shigari ɗin idan aka yi kawai mutum ya aikata makruhi ne, amma yana nan ba shi da wani matsala wannan aure ɗin. To abinda muke muna so mutane su ƙara fahimtar me muke so mu faɗa. Annabi ya hana, naha rasulullahi aka ce. Aka ce la shigara fil islami, amma aka yi saɓani akan cewa menene kai ba ma haramcin ake faɗa ba, aka ce makruhi ne ma. Irin dai wannan aure ɗin na shigar akwai wani auren ma. Wanne ne wani auren? Shine akwai nikahul muhrim. Wato mutumin da ya sanya tafi aikin hajji ne ko kuma yake sanye da kayan ihrami. Mu a hukunce-hukuncen aikin hajji da muka yi mun faɗa, makarantar Ahlul Baiti dama sun tafi akan cewa bai halatta ba muhrim idan ya aure, idan mutum ya sanya kayan ihrami sai ya ɗaura aure ya auri mace, to idan har bai sani ba wannan auren daman ɓatacce ne, in ƙwaya ma sani to wannan matar ta haramta gare shi har abada. Idan bai sani ba sai kuma aka samu dukhuli, to a nan ma matar ta haramta gare shi har abada. Kaga wato wannan mu tahrim na nikahul shigari ɗin nan mun kawo riwaya ma daga makarantar Ahlul Bait, afwan, nikahul muhallil, nikahul muhrim, tahrim ne wanda yake wato nahayi ne tahrimi, an haramta, kuma nahyu ne wad'i. In an yi auren baya ga haramci, auren ya ɓace, babu shi. A nan ma wannan hukunci kenan a makarantar Ahlul Baiti. Idan muka komo makarantar Ahlus Sunna, me suka ce? Su ma nikahul muhrim, auren wanda yake cikin kayan ihrami ɗin nan, wanda ya sanya kayan ihrami idan ya aukata auren nan menene? A nuna mana wannan littafi, gashi Sahihu Muslim ne. Wannan littafi Sahihu Muslim, wannan Sahihu Muslim gashi nan, kitabu Sahihu Muslim. A cikin wannan littafi wanda suka buga wannan littafin wancan satin ma mun nuna shi, shine Daru Taiba. Su suka nuna, su suka a cikin mujalladi na ɗaya wannan Daru Taiba shine suka buga wannan littafi.
Wasan haɗe garin.
Yawwa, na'am.
Wasan haɗe wurin ƙasar da aka buga.
To shine wannan gashi dai abin da yake a nan wajenmu shine Daru Taiba. Ban duba ainihin wace ƙasa ne ba, amma ala ayi halin dai gashi. To a cikin wannan littafi ɗin a nan gashi yake ya zo inda ya zo wannan babin cewa babu tahrimi nikahil muhrim wa karahati khutbatihi. A nan gurin da yake magana yake ya bayan ya rawaito sanadi yake cewa Yake cewa fa arsala ila, yake cewa dai faqala Aban, Aban yake cewa sami'tu Uthman ibn Affan yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a nan littafin, la yankihu al-muhrimu wala yunkah wala yakhtub. Wato wannan riwaya din abin da yake gaya mana cewa Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu wanda ya sanya kayan ihrami to fa baya yin aure, wato ba zai aure ba. In duk ƙaunarka da aure, matuƙar ka sanya kayan ihrami, to kai muhrim ne, to bai halatta gare ka kai aure ba. Hakanan kuma bai halatta ya aura wa wani ba. A cikin dai shi wannan littafi na Muslim ɗin, a cikin dai shi wannan littafi na Muslim ɗin akwai wata riwayar da take ƙara gaya mana innal muhrima, da yake cewa innal muhrima la yankihu wala yunkah, akhbarana bidhalika Uthmanu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake a nan, yake cewa Usman da ya ba mu labari cewa fa shi mutumin da yake muhrim ne, to fa ba zai yi aure ba, kuma ba zai aura yi wa wani aure ba, wato ba zai zama wakilin wani ba ko ya ɗaura wani aure. Wannan kaga hani ne kamar yadda suka rawaito cewa daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana wannan. Duk da cewa a dai cikin Muslim din akwai riwaya da aka rawaito, wasu suka ce a ai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya auri Maimuna, amma dai a cikin Muslim din dai aka faɗi dai riwaya cewa a kai Annabi fa bai auri Maimuna ba ne a lokacin da yake ihrami, lokacin da ya aure ta ai ya aure ta ne wa huwa muhil. Ana iya nuna mana babu laifi ita wannan riwaya din dai a cikin Muslim ɗin, inda yake cewa ya rawaito yake cewa an Zaid ibn al-Asam haddathatni Maimuna bint al-Harith anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tazawwajaha wa huwa halal. Cewa ita Maimuna, wannan Ibn al-Asam yake cewa ai Maimuna ta bashi labari, ta gaya masa cewa Annabi bai aure ta a lokacin da ya sanya kayan ihrami ba, a ya aure ta ne a lokacin da yake ba muhrim ba. Amma duk da haka mun ji dai aka samu saɓani, ruwayoyi ne guda biyu suka zo a Muslim. Yana da kyau mu fahimta. Wasu riwaya ɗaya, wasu riwayoyin suka ce Annabi ya haramta auren muhrim. Wata riwaya ta ce a ai Annabi ya auri Ummul Mu'minina Maimuna lokacin da yake muhrim. Wata riwaya ta ce a'a, wani ya ce Zaidu bin al-Asam ya ce a'a, Ummul Mu'minina Maimuna ta gaya masa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai aure ta ba a lokacin da yake muhrim, ya aure ta ne lokacin da yake muhil, baya cikin ihrami. Don haka duk da haka sai ya zama sanadiyya an yi saɓani. Wasu suka ce to shikenan nikahul muhrim la ya juzu, haramun ne, batil ne. Wasu kuma suka ce a'a, nikahul muhrim ɗin nan halal ne. Ana iya nuna mana wannan littafin Almughni. Wannan littafin Almughni gashi nan sunansa Almughni. Wannan juzi a cikin mujalladi na 10 kenan. Gashi nan Aljuz'ul Ashir, juz'i na 10. A cikin wannan littafi na Almughni ya kawo cewa mas'ala qala wa idza aqada al-muhrimu nikahan li nafsihi aw li ghayrihi aw aqada ahadun nikahan li muhrim aw ala muhrima fannikahu fasid. Kaga abin da Mughni yake faɗa. Ya ci gaba da cewa wa jumlatuhu anna al-muhrima idza tazawwaja li nafsihi aw aqada an-nikaha li ghayrihi ka kaunihi waliyan aw wakilan فإنه لا يصح لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب، رواه مسلم. Wato wancan kaga da wace ruwaya ya dogara ya ce haramun ne. A Mughni yake cewa wannan nikahul muhrim, idan mutum ya ɗaura aure ya alhalin yana cikin ihrami, ya ɗaura aure, sai ya ce wannan auren na ya ɗaura wa kansa aure.
Ko kuma a'a, wani ya ɗaura wa wanda yake sanye da kayan ihrami aure, ko kuma wata mace da take sanye da kayan ihrami aka ɗaura mata aure, ya ce fannikahu fasidun, wannan auren ɓatacce ne.
Na'am.
Ya ce dai a taƙaice me ake so a ce wannan magana shine saboda annabi ya sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yankihul muhrimu wala yunkih, ba zai aura ba, ba zai aurar ba.
Na'am.
Haka ruwaya ta zo. Da me suka dogara suka haramta da wannan?
To kama
Ya kamata mu ji an ce a Muslim ne ya rawaito haramci akan menene?
Akan haramci.
Akan nikahul muhrim. Don haka tunda Muslim ya rawaito haramci akan nikahul muhrim, kowa sai ya kame bakinsa daga an maganar nikahul muhrim ka ce fasidun batilun. Amma menene? Ba haka akai ba.
To.
Ba haka akai ba, akwai saɓani. Kamar yaya akwai saɓani?
Kamar dai yadda aka samu a wajen shiga.
Kamar yadda aka samu a nikahu shigar, shi ma muna iya duba wannan littafin al-fiqhu, kitabul fiqhi ala al-madahib al-arba'ati, a cikin al-juz'ur rabi'.
To. To. To kama.
Shi ma waɗannan inda aka buga littafin shine Darul Kutubil Ilmiya, wannan sun rubuta Beirut, Lubnan.
To kama.
A cikin wannan littafi ɗin za mu ga cewa a cikin shafi na 94, ga shafin nan bari mu nuna, ga shi nan lamba shafi na 94, a nan a ciki a nan gurin yake cewa da yana magana akan cewa yaya hurma muharrama da muke cewa mutum ba zai auri babarsa ba, ba zai auri, mun faɗi wannan a cikin al-muharramat minan nisa.
Na'am. Eh. Sosai.
Shine yake cewa amma al-aqdu alladhi lam yujma ala fasadi bi an qala bihi ba'd al-ulama walau fi madhhabin ghairi madhhab al-malikiyya كنكاح المحرم بالنسك فإنه صحيح عند الحنفية فاسد عند المالكية.
To. Ya Allah. To akramakallah. Irin dai wancan kenan.
Kaji abin da yake faɗa yawwa, nan ma a nan yake cewa kana cewa Muslim fa ya rawaito ya ce nikahul muhrim ɗin nan annabi ya hana shi.
Eh. Fasa.
Sannan ya kawo a cikin Almuguni ya ce wannan nikahul muhrim ɗin nan fasid ne. Ai maganarsa ta dace da wancan hadisin ko?
Eh, ƙwarai. Ta yi muwafaƙa.
Ya ce amma duk da haka cewa wannan ruwaya ɗin ba ta sa Ahnaf sun ce nikahul muhrim fasid ba ne.
To. Haramun ne.
Suka ce a'a, mun ji a nikahu shigar yanda Ahnaf suka ce a'a, ai hurma ɗin nan tanzihiyya ce ba
Zihiya. Ba haramci ba.
tahrimiya ba, ba haramu ba ne.
To akan.
Suka ce ba daga kaji an ce naha Rasulullah ko la shigara fil Islam ko naha an nikahil muhrim sai ka ce a shikenan haramun ba ne.
Na'am.
A'a, yake cewa a nan ma Ahnaf sun tafi akan cewa menene shi, suka ce ya in an yi auren nan auren ya inganta ba fasid ba ne.
Shi ma tanzihi.
Sannan har yau dai a wannan kenan ya ishe mu misali idan muka yi magana akan nikahul muhrim, cewa gashi riwaya ta faɗa amma an samu saɓani akan menene, akan cewa shin an yi auren nan ya zama fasid ko bai zama fasid ba.
To. To akan. Shi amma kuma akan fahimta.
Idan muka tafi gaba, wannan nikahul muhrim kenan, saboda mun yi dogon bayani dangane da abin da ya shafi ainihin a cikin nikahul shigar.
Eh, auren shi. Ƙwarai.
Haka nan misalin irin wannan magana akwai al-khitba ala al-khitba.
To.
Menene al-khitba ala al-khitba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana idan wani mutum ya je ya samu wata suka yi maganar aure, suka yi yarjejeniya aure, sai wani ya shigo masa ta bayan fage sai ya je ya ɓata maganar wancan, shi sai ya aure ta.
Wa alaihi wa alihi wasallam. Na'am. To. Ya Allah.
Shine al-khitba ala al-khitba.
To wani na ciki kai ki sai ka shigo.
Wani yana ciki sai wani aure, wato wani yana ciki sai wani ya shiga.
Ya sallamo kawai.
Shi ma wannan riwaya ce, ga akwai riwayoyi Muslim ya rawaito, Sahihu Muslim, a nuna mana wannan dai littafi Sahihu Muslim yanzu muka nuna shi a cikin cewa dai wanda suka Daru Tsaiba su ne suka buga wannan littafi.
To.
A cikin shi wannan littafi ɗin ga riwaya inda yake kawowa a unwanin, a ainihin unwani ya ce babu tahrimil khitba ala khitbati akhihi
To. To.
aw hatta yu'zan aw yatruk.
Na'am akan.
Anan yana magana babi ne na haramta neman aure kan neman aure, har sai an masa izini, ko kuma in ba a yi masa izini ba ya haƙura ya bar auren.
To.
Me isa? Saboda yake cewa an Nafi, ga riwaya nan ya rawaito an Ibn Umar عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يبع بعضكم على بيع بعض ولا يخطب بعضكم على خطبة بعض.
To. Hadisi na nawa kenan kan?
Hadisi mai lamba 1412.
To akramakallah.
Sannan har ila yau a cikin a gaba dai in muka je gaba za mu ga wannan hadisi ɗin shi ma inda yake faɗa cewa bayan ya kawo sanadi yake cewa ƙala la yabi'ir rajulu ala bai'i akhihi wala yakhtub ala khitbati akhihi illa an ya'zana lahu.
Na'am. Na'am.
Wato sai in dai wannan ɗan uwan nasa ya ba shi izini.
To. To.
Hakanan dai ita wannan ruwaya ɗin suna na ruwayoyi ne da dama a cikin shi wannan littafi ɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana irin wannan aure, mutum ya zo ya nemi aure kan neman aure. Shi ma gashi hani ne.
Eh.
Shi ma bi ɗabi'atil hal, bi ɗabi'atil hal Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana.
Wala. Na'am.
Ya kamata cewa idan haka ne sai mu ga kenan kowa ya ce to shi kenan wannan aure duk wanda ya je wani yana neman aure sai ya shiga ya masa shiga saure ya kasa shi, to wannan auren nasa ɓatacce ne.
Dido masalla. Shiga sauri. Na'am.
Amma me suka ce?
To.
Me suka ce? Bari mu duba wannan littafi Sharhun Nawawi, sharhun wato Imamun Nawawi yayi sharhin Sahihu Muslim, Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi al-juz'u at-tasi', gashi nan a cikin juz'i na 9 a tab'atul ula, ga shekarar da aka buga shi wannan littafi.
To. Na'am akramakallah. Na'am. To.
Na'am, a cikin wannan littafi yake cewa yawa a cikin dai yana magana tunda wancan babi ai babu tahrim ne aka maka ko da babu tahrimil khitba ala khitbati akhihi, kamar yanda yake a cikin Muslim tunda sharhin sa yake.
Hadisi. To akramakallah. Na'am. Eh.
Da ya zo me yake cewa? Yace hadhihi al ahadithu zahiratun fi tahrimil khitba ala khitbati akhihi.
Na'am.
Yace wannan ruwayoyi da aka faffada, la yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi aw la yakhtub muslimun ala khitbati akhihi.
خطبة أخيه. على خطبة. Na'am.
Yace waɗannan ruwayoyi ɗin me suke nuna?
To.
Suna nuna haramun ne a wannan aikin. To tunda haramun ne, in an yi auren nan ya ɓace ko bai ɓace ba? Yake cewa wa ajma'u ala tahrimiha idza kana qad sarraha lil khatibi bil ijaba wa lam ya'zan wa lam yatruk فلو خطب على خطبة أخي خطبته وتزوج والحالة هذه عصى وصح النكاح ولم يفسخ هذا ولم يفسخ هذا مذهبنا ومذهب الجمهور.
To. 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 To akan.
وقال داود يفسخ النكاح. وعن مالك روايتان كالمذهبين. وقال جماعة من أصحاب مالك يفسخ قبل الدخول لا بعده.
To.
من جكو؟
Na'am akan.
Amma duk daga ruwayoyi a cikin Annawawi me yake faɗa? Cewa waɗannan ruwayoyin fa suna nuna wannan aure da Annabi hana neman aure kan neman aure ya nuna cewa haramun ne.
Haramun.
To amma tun da Annabi ya hana wannan neman aure kan neman aure ɗin, idan mutum ya je ya yi auren nan, auren ya yi kenan ko kuma auren ɓatacce ne? Suka ce a'a, an yi saɓani.
To.
An yi saɓani. Ya ce shi Nawawi ya ce mazhabanmu, ya ce kai ba mazhabarsa shi kaɗai ba, mazhabar jumhur wato mafi yawancin malamai sun ce wannan auren ba za a ɓata shi ba, yayi gayatu ma fil amr, ƙarshen abin da ya yi laifi.
Yayi.
An hana shi khitba alal khitba, nema kan nema, bai ji bai kunnen uwar shi fito an rubuta masa zunubi.
Yayi. Yayi ta istighfari.
Amma auren nan da yayi shikenan, kaga daga yaji yayi istighfari shikenan, wannan kasa wancan din da yayi taburwa kenan, Allah ya yafe masa shikenan.
Eh. Eh. Ta wuce. Eh. Na'am. To.
Amma wace siga yake nufin cewa mutum kaga yana neman aure, wasu sukan yaka ce to bawan Allah kana neman wannan, amma na ni tuntuni nake santa a raina misali.
To.
Ya ce ma tuntuni nake santa a raina, don haka yanzu amma kawai sai na ga wayi gari na ga ka shiga har magana ku ta nisa kun yi magana aure, yanzu ka ja da baya tun da na fi ka santa misali, don haka ne sai na shiga na aure ta.
Eh. Eh. Ya nemi izini.
Sai ka ce a ya nemi izini, ce a ni ba zan ba, kamar yadda kake santa ni ma santa nake da can misali kana santa baka je ka shiga bai ce kawai aurensa zai je aurensa.
Eh. Kayan nauyin baki kenan.
Ya ce to ya je ya ƙi yadda, to wannan na biyu ɗin ko ya fi shi kuɗi ko ya fi shi ko ma dai ta wace hanya ya kewaya sai ya je ya aure ta.
Eh. Muƙami. Mhm. To.
Suka ce idan aka yi wannan auren, auren ya yi.
To akramakallah.
Wannan ya ce shi ne mazhabarsu kuma shi ne mazhabar jumhur mafi yawa.
Mhm.
Amma mene ya ce akwai Dawud.
To.
Dawud ya ce la yufsakhu nikahu, wa ya ce maka auren nan yayi? Auren ɓatacce ne, za a ɓata wannan aure din.
In an je an yi shi a zo a buɗe.
In an yi shi sai an ɓata auren nan bai ba.
Mhm.
Yake cewa daga Malik ma, Imamu Malik ma ruwaya biyu ce, wata ta ce a'a ba za a ɓata auren ba, wata ta ce a'a za a ɓata auren.
To. Mhm. Mm.
Aka ce kai akwai wata mazhabin ma akwai jama'a da dama, wa qala jama'atun min ashabi Malik, kai a cikin mazhaban Malik din ma sai aka samu saɓani.
To. Mm. Wasu jama'a. Mhm.
Wasu sai suka ce yufsaku qabla ad-dukhuli la ba'dahu, suka ce wasu suka ce a'a wannan auren in an riga an yi dukhuli to a ƙyale shi, amma an ba yi dukhuli ba aka gano fa gashi Zaidu ya kasa Bakuru, bacin cewa Bakuru tuni ya riga yayi khutba, sai suka ce to menene kafin a ɗaura auren nan, ko kuma in an ɗaura auren kai kafin a yi dukhul, sai suka ce sai a je a raba a ɓata auren nan.
A ƙyale shi. To. To. Mhm. Mhm. A buɗe. Mhm. A buɗe. Mhm.
Wannan ma ruwaya ce daga menene sun rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
To.
Gashi an ce Annabi ya hana, amma su a hanin nan da aka ce Annabi ya hana, Annabi ya hana da ya ce kada a yi, kada a yi ya ce ko, amma su ba su fahimci kada a yin ba, sai suka fahimci kada a yi nan ma'ana an kai kayi laifi amma aurenka ya yi kyau.
Mhm. To. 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 Mhm. Mhm. Naha. To. Mhm.
A ruwaya din ba haka ta ce ba, ina so mutane su fahimci wannan.
To a gaba.
Wato ashe kenan idan za mu zauna a nan mu kalli ruwayan nan, cewa aka yi Annabi ya ce kada a yi, kada a yi, Annabi ya hana.
Eh. Mhm. Kuma annabi ba zai magana.
Wato misali muƙaddara yanzu da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam muna tare da Annabi, sai Annabi ya ce kada ka yi aure irin wannan, sai mutum ya je ya tafi ya aurensa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am akan. To. Mhm. Mhm.
Da zai zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce ba na ce kada ka yi wannan auren ba, zai ce ya Rasulullah ai na fahimci kana nufin haramun ne, kawai zunubi zan samu, amma in ne auren ya inganta.
Eh, eh.
Misali ko ba haka ba ne?
Akramakallah. Na'am, eh haka yake.
Ina fatan wannan magana ta fito.
Kenan kamar ta'awili haka.
Yawwa, kaga me muke so mu ce nan tawili ne.
Eh.
Sai mu kaddara yanzu misali ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana nan, haka za a yi masa misali.
To. Nasa. Mhm.
To amma me fuqaha suka tafi a nan, sai suka ce ai mafi yawa ma duk da cewa Annabi ya hana, amma mafi yawa sai suka tafi akan fa kawai ana nufin zai samu zunubi ne, amma fa auren yayi.
A zai amma. Mhm. Eh. Mhm. Sai istighfari.
Eh, kawai auren yayi. Idan muka ci gaba,
To. Ga malam gashi suna mana ishara lokaci saura dai minti ɗaya ban san ko.
to ba matsala muna iya nuna wannan. Idan muka ci gaba akwai nikahul muhallili.
To. Mhm.
Nikahul muhallili shi ma nafsu shay, kamar yadda muka ji a can, shi ma nafsu shay nikahul muhallili.
To. To. Wajen shigari da kuma mahurin. Mhm.
Menene nikahul muhallili? A nuna mana wannan littafin Al-Mughni.
To.
Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Hanafi.
Mhm.
Shi ma a cikin dai wannan juzi'i na 10 yanzu muka nuna shi, a cikin wannan juzi'i na 10 yake gaya mana da yake ya zo a nan gurin yake cewa wa kadhalika na'am wa jumlatuhu anna nikahal muhallili haramun batil fi qawli ammati ahli al-ilm minhum al-Hasan wan-Nakhai wa Qatada wa Malik wal-Layth والثوري وابن المبارك والشافعي.
To. Mhm. Mhm. To akama. Na'am. Mhm. To. Mhm.
Gashi gashi nan ya jero yake cewa wa hukiya an Abi Hanifa annahu yasihhu an-nikahu wa yabtulu ash-shart.
Mhm. To. Mhm.
Wa qala ash-Shafi'i fi as-suratayn al-ulayayn la yasihhu wa fi ath-thalithati ala qawlayn.
Wani.
Wato a nan ma me muke so mu ce? Nan ma nafsu shay'i sabanin akai.
To. Akramakallah.
Sabanin akai cewa suna kawo riwaya cewa har Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, kamar yadda suke faɗa, mu a wajenmu babu wannan riwaya, cewa Annabi yana faɗa cewa ba zan ba ku labarin kan attais almusta'ar ba, wato bunsirin aro.
Haka ne. Mhm. Alaihi wasallam. Eh. Mhm. Mhm.
Suka ce wanne ne bunsirin aro? Ya ce ai shi ne mutumin da wani zai saki matarsa.
To.
Idan mutum ya saki matarsa saki, kamar misali ya mata saki uku, ya sake ta, ta yi idda, ya ƙara sakinta, ta yi idda, ya ƙara sakinta, ya zo saki na uku ɗin nan wanda ba halatta ya koma mata ba har sai ta auri waninsa.
Eh. Mhm. To. Mhm.
Ya damu ya je ya gaya, sai su haɗa baki da wani ya ce masa to ka auri wannan matan nan ta wata farko da na saka, ko ya auri matar ta farko da Zaidu ya saka.
Mhm. Eh.
Zaidu ya tafi gurin Bakru ya ce masa Bakru, na saki matata kuma ba zai yi wani koma mata ba har sai ta auri wani, na haka ka aure ta.
Mhm.
Idan ka aure ta sai ka kusance ta, sai ka sake ta, sai ni ma sai ta dawo gurina.
Mhm. Ta dawo.
Sai aka ce an samu saɓani.
Mhm. To.
A ruwayan ma suka ce akwai inda aka ce Allah ya tsine wa almuhallil, la'ana Allahu almuhallil wal muhallala la, da wanda ya halatta din da wanda aka halatta suka ce Annabi ya tsine masa.
To to akramakallah. Mhm.
Amma duk da haka a nan menene a wajen hukuncin menene?
To.
Wasu suka ce ɓatacce ne auren, wasu suka ce ba ɓatacce ba ne auren.
Mhm.
Wannan kenan ta janibin shi ma abin da ake magana akan nikahul muhallil.
Aure. To akramakallah.
Abu na gaba daga cikin jerin irin waɗannan aurace-aurace shine nikahul mutu'a.
To akramakallah.
Su ma kaman waɗancan
Ko za mu dawo sai zama ɗora daga gare shi kenan.
aurace-aurace. To yayi kyau, babu laifi, muna iya zuwa.
Insha Allah babu laifi.
Na'am.
To masu kallo dai muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, da fatan za ku dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa.
Sadiq, Sadiq,
Na bara a gurinka arraziƙu mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi zahra.
To alhamdulillah dai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To masu kallo muna fatan kuna bibiye shi wannan shiri ɗaya bayan ɗaya kuma ana jan abin da malam yake bayyana dangane da aurarraki waɗanda suke an yi saɓani a tsakanin musulmi a cikinsu. Saboda haka za mu koma mu ji kamar yadda malam ya zano waɗannan aurarraki tun daga wancan zama da ya gabata, da auren shigar, auren muhallil, auren muhrim da dai sauransu. Saboda haka za mu koma mu ji daidai wani aure wanda yake ana ta me ake ce ana ta yawan magana a kansa, shine auren mutu'a. Za mu koma mu ji wajen malam menene hukuncinsa kuma ya ake yin sa, kuma shin haramun ne ko halal ne. Saboda haka akarmakalla tafaddal.
To kamar yadda muke yin wannan bayani dangane da shi ainihin abin da ya shafi wannan aurace-aurace waɗanda ainihin ake maganan cewa an samu saɓani a tsakanin musulmi cewa halalun ne ko kuma a'a haramun ne.
No, to
Mun ji yanda gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama an rawaito ruwayoyi, wasu an yi ijma'i, wasu kuma wato da yawa ma an yi ijma'i akan cewa an haramta ɗin.
no. To akramakallah.
Amma wajen yadda su fuqaha'u suka fahimci shi wannan wato ainihin Haram hani ɗin na manzo sallallahu alaihi wa sallama, wasu an yi saɓani, wasu sun fahimci haramci, wasu kuma suka fahimci ba haramci ba. Daga cikin irin waɗannan aurace-aurace da aka yi saɓani a kansu shine nikahul mutu'a, shine auren mutu'a. Shi isa idan muka koma za mu ga cewa a cikin littafin wannan bawan Allah, wato a cikin littafi na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, inda yake bayaninsa akan aurace-aurace na ainihin waɗanda ya zamanto cewa kamar an saɓani a kansu, ya jero su. Gashi nan ana iya nuna mana wannan littafin da mun nuna shi, inda yake magana a cikin shi wannan littafi yake cewa fi hukumihi sallallahu alaihi wasallam fi nikahi shigari wal muhallili wal muta'ati wa nikahil muhrim wa nikahi zaniya. Kaga kenan waɗannan jerin aurace-aurace ɗin, wato waɗannan aurace-aurace jerin aurace-aurace ne waɗanda an kawo irin kuma lafizan da ake cewa ake rawaitowa akan cewa annabi ya hana su, irin lafiza ɗaya ne. To amma ba wannan magana zami ba. Maganar da zami shine cewa yanzu ina so ne magana akan auren mutu'a dangane da mahangogi iri-iri, amma maganar kashi biyu zuwa uku za ta zama. Magana ta farko yanzu da zan yi ita ce shine zan yi magana wato a tattare cewa wannan aure na mutu'a, kowa ya saurare ni, cewa al'ummar musulmi gaba ɗaya, sunna da shi'a, sun yi ijima'i, sun yi ijima'i. Al'ummar musulmi, sunna da shi'a, sun yi ijima'i akan cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya halatta auren mutu'a.
Wannan ba saɓani.
Wannan babu saɓani, babu saɓani. Tana iya wa mutum ya ce ya za ka faɗi haka, sai in ce to shikenan. Idan an ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya halatta auren mutu'a, ijma'i ne, menene dalili? Menene dalilin magana akan wannan da na faɗa? Shine cewa idan muka duba daman ai ba yana da kyau mu fara nuna wannan littafi ɗin. A ina aka ce an yi ijma'i? Inda aka ce an yi ijma'i akan wannan aure na mutu'a shine cewa za mu ga a cikin at-tafsirul kabir. A cikin at-tafsirul kabir, a cikin wannan littafi at-tafsirul kabir yake cewa wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala, at-tafsirul kabir.
Shi littafi ne
Yawwa, na Fakhrul Razi. Na Fakhrul Razi me yake cewa? Bari nuna farkon bangon littafi ɗin dan a ganshi. Ga littafin nan, Tafsirul Fakhrul Razi, wanda ake ce masa at-tafsirul kabir ko kuma Mafatihul Ghaib. A cikin wannan littafi a juz'i na 10, wato shafi na 10, a juz'i na 10, waɗanda suka buga littafin shine Darul Fikr littiba'a wan nashr wat tawzi', su ne wato Lubnan. A cikin wannan littafi a shafi na 50, juz'i na 10 shafi na 50, yana cewa wal qawlu thani, yake cewa wal qawlu thani anna al murada bi hadhihi al aya hukm al mut'a. Wato aya da Allah yake cewa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Sai ce menene ma'anar wannan aya? Yake cewa magana ta biyu, abinda wato shi yanda ya zero maganganunsa ya kaman ya zama kaman muhayid, ko da yake ya faɗi ra'ayinsa, amma ya ce an samu saɓani, wasu sun ce ta halatta, wasu sun ce ba su halatta ba, amma dai an yi ijima'i akan cewa auren mutu'a halalun ne, annabi ya halatta. Amma wajen a ce shin annabi ya haramta ko bai haramta ba, anan aka samu saɓani. Kuma me ainihin hukuncin auren mutu'a shine Allah tabaraka wa ta'ala shine da kansa ya halatta Auren mutu'a.
Na'am.
Allah da kansa ya ba da izini a yi auren mutu'a.
Na'am akram.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da umarni a yi auren mutu'a.
Na'am akram.
Ayar Ƙur'ani da hadisai masu ɗimbin yawa a cikin littattafan musulmai suka ce annabi ya yi umarni da a yi auren mutu'a.
Na'am akram. To.
Amma sai aka yi saɓani, shin ya halatta ko ya haramta daga baya ko bai haramta ba? A wannan magana ta Fakhrul Razi yake cewa
To. Na'am. To.
wattafaqu ala annaha kanat mubahatan fi ibtida'il islam.
To akramakallah.
Sannan kita ruwaya annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lamma qadima Makka fi umratihi tazayyana nisa'u Makka, fashaka ashabur rasuli طول الغزو عزوبة طول العزوبة، فقال استمتعوا من هذه النساء.
Allahu alaihi wasallam. To akramakallah. Rasulullah sallallahu alaihi. Na'am.
واختلفوا في أنها هل نسخت أم لا.
Amra. To akramakallah. Na'am.
Ina fata an ji wannan magana din.
Fakharar Razi.
Yana ce Fakharu Razi abin da yake magana, yake ce a cikin magana ta biyu, wato kaman wanda za su ce auren na ya halatta, ce Allah da kansa shine, wato waɗanda suka ce auren mutu'a fa Allah ya halatta, wato suna da wasu dalilai ne.
Na'am akramakallah. Na'am. Eh.
Na farko Alƙur'ani, Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaikum fima taradaytum bihi min ba'd al-fariida.
Qur'ani. To. Ta'atin bihi minhunna. To. Hunna to akramakallah. Madan. Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halatta. Me ake nufi fa mastamta'tum bihi minhunna? Ce ai ana nufin nikahul mutu'a, auren mutu'a shine yake ta wattafaqu al'umman musulmi gaba ɗaya qatiba, ittafaqa al-muslimuna qatibatan, musulmi sun yi ittifaqi cewa mafi karanci cewa ai a farkon musulunci annabi ya halatta auren mutu'a.
To. Na'am. Na'am akramakallah. To.
An rawai yake cewa wa ruwaya annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qadima Maka, ya ce ai yayin da annabi lokacin da ya je Maka, kamar yadda tazayyana nisa'u Maka, matan Maka sai suka ci ado.
Alaihi wasallam. Na'am. To akramakallah.
Da haka sahabbai kuma su an baro mata a Madina, an baro mata a Maka, Madina kenan ko?
A Madina. Na'am akramakallah.
Na'am, lamma qadima Makka, ya tafi Makka, fatuhu Makka.
Yawwa, an zo wajen. Na'am akramakallah.
To sahabbai an baro mata a Madina, da ga kuma matan Makka an ci ado.
To.
Sai aka yi ta kai wa annabi kukan cewa fa rashin matan nan fa
Eh, wasu sahabbai.
yana damun fa sahabbai.
Na'am akramakallah.
Shine ka annabi yake cewa istamti'u min hadhihi nisa, annabi ya ce ku yi mutu'a da waɗannan mata na Makka.
To akramakallah. Na'am.
Wane ne ka wannan Fakhrul Razi? Fakhrul Razi ba shi'a ba ne ko?
Tafsirin ɗan uwanmu. Eh.
Yawwa, sai yake ce amma waqtalafu fi annaha hal nusakhat am la, sabanin da aka yi shine wai shin an shafe auren mutu'a ko ba shafe ba?
Soki. Eh, nan ne magana take.
Shine nan magana take. Amma musulmi qatibatan sun yi ijma'i cewa annabi sallallahu Allah ya halatta, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta, sahabbai sun yi.
Eh. Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Akwai riwayar da ta ce yana da kyau mu ƙara ci gaba da ɗan nuna wannan ijmalan na ce zan ba da jawabi kafin mu shiga tafsiri.
Eh, ƙwarai haka. To babu laifi. Haka ya kamata.
Daga cikin wannan bayani ɗin na ainihin cewa annabi wannan abin da ake nufi da wannan aya ɗin shine cewa auren mutu'a, a nuna masa Sahihul Bukhari.
To.
A cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, wanda dai gashi waɗanda suka buga wannan littafin su ne Al-Bushra, wato mu'assasa ce mai suna Al-Bushra, gashi nan sun rubuta Jam'iyyatul Bushra Al-Khairiyya.
Na'am. To. To akramakallah.
Wannan jam'iyya ɗin, ita ƙungiya ɗin ita ce ta buga wannan littafi. A ciki shi ma ya rawaito yake cewa babu qawlihi, babu faɗin Allah faman tamatta'a bil umrati ila al hajji.
Na'am akramakallah. To.
Unwanin bai ba da abin da ake buƙata ba, amma bari mu karanta riwaya.
Eh.
Riwaya me yake ta bayan ya jero an haddathana qala haddathana Abu Raja عن عمران بن حصين بن صاد ko yake cewa qala unzilat ayatul mut'ati fi kitabillah ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولم ينزل كوكما ولم ينزل، wato lil majhul ko lil ma'lum duk za a iya karantawa.
Na'am. Na'am akramakallah. To. Na sallallahu alaihi wasallam. Na'am akramakallah. Na'am akramakallah. Bas karanta.
Walam yunzal qur'anun ko kuma walam yunzil qur'anan, ba a saukar da wani qur'ani ba.
Na'am akramakallah.
Walam yunzal qur'anun yuharrimuhu ولم ينهى عنها حتى مات. قال رجل برأيه ما شاء.
To wannan sahabi ne ke
Sahabi ne, Bukhari ya rawaito wannan riwaya din.
Na'am.
Bukhari da ya rawaito wannan ruwaya yake cewa Imran ya rawaito an wana wa haddathana wana haddathana. Imran dan Hussein yake cewa an saukar da ayatul mut'a, ayar mut'a, fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Fa fa'alnaha ma'a rasulillah, muka aikata ta tare da manzon Allah. Walam yunzal a qur'anun yuharrimuhu, ba a saukar da wani qur'ani, wata aya qur'ani da take haramta wannan aure na mutu'a ba. Walam yanha anha, kuma annabi bai hana ba hatta mata, ham annabi ya wafati. Qala rajulun bi ra'yihi, daga baya wani ya zo ya faɗi ra'ayinsa ya hana.
To shi wannan sahabi
Tana iya mutum ya ce min, a ai wannan mutu'atul umra ake cewa, dukansu da umra hajji din da umra din ta aure ɗin, dukansu gaba ɗaya wanda ya hana ɗin gaba ɗaya ya hana, ya haɗa ya hana ɗin.
Na'am akan.
To ana har ila yau dai bari mu karanta wannan ruwaya ɗin sai mu bar wannan a jumlatan nake cewa. A taƙaice mun fahimci cewa wannan aure na mutu'a kowa ya yadda an halatta shi. Saɓanin a ina gizo ke saƙa shine cewa wai an haramta shi daga baya ko ba a haramta ba. A cikin Sahihu Muslim, wannan bugun Daru Taiba, shi ma ya kawo wannan magana ɗin a cikin dai wannan littafi ɗin da mun nuna shi, shi ma babu daɗewa ya kawo babu nikahil mut'ati. A cikin wannan littafin da ya kawo yake cewa babu nikahil mut'ati. Wannan unwani ɗin kulura bayani ne na wanda ya rubuta unwanin, sawa'un Muslim ɗin ne ko wani ne ya masa unwani, ba dai hadisin annabi ba ne, ba kuma menene ba, ba kuma ayar Qur'ani ba ce. A'a, wani ne ya rubuta unwani, maganar wani Allah da annabi ce. A taƙaice kenan. Me yake cewa a wannan ruwaya ɗin? Abinda nake sa nake faɗar babi zai zama na cewa babi ɗin an riga an gane shi da wuri daga an tafi ko da ɗaba'a ta saba. Yake cewa an Qais qala sami'tu Abdallah yaqulu kunna naghzu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laysa lana nisa'un.
To shi wannan Abdallah wani ne kenan aka makalla? Ko dai ba soyayya ishara?
Na'am, shine muna karanta abin nan din.
To babu lahiya.
Yawwa, sami'tu Abdullah yaqulu kunna, kaga sahabi ne kenan domin ya ce suna tare da annabi.
Na'am akan.
Yawwa, kunna naghzu ma'a rasulillah, muna tare da annabi muna yaƙi. Laysa lana nisa'un, ba mata a tare da mu, ba mu da mata a gurin. Fa qulna, sai muka ce ala nastakhsi.
To.
Wato sahabbai ana buƙatar a kusanci iyali. Sai suke ganin to maimakon a fada cikin haramci, ba za su je su fiɗiye kansu ba, su yi wa kansu fiɗiya.
To kamar yadda ake
Kamar yadda ake yi wa rago ko wata dabba fiɗiya. Ala nastakhsi, ba za mu je mu fiɗiya ba ne? Fanahana an zalika, sai annabi ya hana, ya ce ta yaya za ku je ku yi wa kanku fiɗiya? ثم رخص لنا أن ننكح المرأة بالثوب إلى أجل. ثم قرأ عبد الله يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. الله أكبر.
Na'am.
Yake cewa ana yaƙi babu sahabbai, kowa baya kusa da matansa, kuma ga yanayin rayuwa. Suka ce to wai ko fiɗiye kansu za su je kawai su yi wa kai fiɗiya.
Wannan Kamar asalin halala take.
Asalin halaccin muke faɗa.
To,
Ina faɗan asalin halaccin ne kada wani ya ce a ai kuma ai ruwaya ta haramta. Za mu zo za mu kawo ruwayoyin da ake riyawa cewa annabi ya haramta.
Daki. Na'am akan.
Za mu kawo muƙaddara an haramta, me haramcin yake nufi?
Halal Muhammad.
Za mu kawo menene ake nufi.
Akan makalla.
Yawwa, to shine yake cewa suna tare da annabi ana yaƙi, sai menene?
To, kai
Sai ya zamanto cewa sha'awa tana damun su. Sai suka ce da annabi wai suka ce wai ba za mu je mai fiɗiya ba ne? Ya ce a'a. Ya hana su yin fiɗiya ɗin. Wato hana su yin wani mutu'a yayi, ya hana su fiɗiya. Sai yake ce musu, ya ba su izinin, ya ce su je su yi menene? Su je su yi mutu'a.
Ila ajal, su je su auri mata zuwa wani lokaci, wato ila ajalin.
To. To akan wani na'am akan.
Aure ila ajalin, auren mutu'a kenan. Sannan ya karanta wannan aya ɗin cewa auren nan kuma da suke, kowa dai da abin da yake bayarwa.
Mhm. Mhm.
Wani ba shi da kuɗi, misali ɗan tukaya ne da shi, sai ya ɗauka sai ya bata.
Eh. Mhm.
Don haka a nan sai yake cewa ya rufe da wannan ayar, Allah yana cewa fala tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta tsarkaka ko daɗaɗa abubuwan da Allah ya halatta muku masu kyau ɗin nan, irin su auren mutu'a.
Na'am akan. Mhm. Abubuwan da aka hana. Mhm. Mhm.
Ai nasin kenan, ko ba gaba?
Eh, ƙwarai haka yake.
Ma'ana Allah ya halatta muku wasu abubuwa daɗaɗa, wasu abubuwa masu kyau, daga cikinsu akwai auren mutu'a.
Eh. Mhm. To.
Sai ya ce, Allah ya ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu.
Ba ma ahallallah. Mhm.
Haramta wannan abin da Allah ya halatta, haramta abin da Allah ya halatta ta'addi ne, ƙetare iyaka ne.
Eh. Mhm. To akan. Na'am.
Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya son masu ƙetare iyaka.
Lafiya. Ƙwarai.
To ijmalan kenan wannan shimfiɗa ce, farkon magana kenan.
To maƙadda. Na'am akramakallah.
Farkon magana kenan.
Mhm.
Wannan idan muka tattara waɗannan maganganu ɗin suna gaya mana cewa lalle al'ummar musulmi, kamar yadda muka ji a cikin at-tafsirul kabir na al-Fakhrur Razi, na yake gaya mana cewa an yi ijma'i cewa la aqal annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta auren mutu'a, amma dai an yi saɓani a wajen cewa shin annabi ya haramta shi daga baya bayan an halatta ko ba a haramta ba.
Eh. To. Mhm. Mm. Wajen ko. Mhm.
Shine abin da muka bari insha Allahu a nan gaba za mu tattauna a kansa.
Mhm. To babu laihi malam, muna godiya.
Na'am, na'am,
To akarmakalla, kamar yadda kuka yi magana dangane da su waɗannan aurarraki waɗanda suke an haramta su, sannan har kuka zo kan shi auren mata'a.
na'am, na'am, na'am,
Shin kamar yadda kuka yi magana cewa a jimalance, yanzu shin muna son a tafsilance ya ne kenan yake?
na'am. Shi auren mutu'a ɗin mu ji hukuncinsa.
Hukuncin shi ba, yawwa, eh.
Na'am.
Mhm.
To kafin mu je wancan bayani na tafsirin, ina ƙara jaddadawa, za mu zo za mu faɗi mutane da ruwayoyi da suka halatta, da ayar da mu ƙara bayani akan ayar da ta halatta, sannan mu faɗi saɓanin da aka yi cewa waɗanda suka ce sun yi saɓani suka ce an haramta, me dalilinsu?
To. Mhm. Ƙwarai.
Dalilinsu ya isa ya ture halaccin ko kuwa? Za mu ji su a kan kansu waɗanda suka ce an halatta sun ɗimauce, sun ruɗe, sun rasa faɗar yaushe ma annabin ya haramta.
Mm. To. Mhm. Kenan akwai saɓani kenan.
Wato magana sama da 40 suka kasu.
Ya Allah akan
Wannan akwai ma wani abin takaici, wani bawan Allah da ya faɗi wata magana, magana ta ɗan daɗe tana damuna, cewa ta yaya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta samu kanta a cikin irin wannan hali, wato a ce an yi saɓani.
to akramakallah. Mhm. To mallam yau. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. To. Mhm.
Idan aka yi saɓani ya zamanto cewa ga Aliyu ɗan Abi Talib, Imam Ali alaihi salam, ga wani Aliyu wanda annabi ya ce mana Aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma'a aliyin yaduru ma'ahu haythu ma dara.
Na'am. Mhm. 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 Na'am akramakallah.
Ali yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali.
Haka ne.
Wannan yaduru ma'ahu suka ce hal yaduru al-haqqu ma'a Ali haythu ma dara am yaduru Ali ma'al haqqi haythu ma dara?
Mm. Mhm.
Shin ana nufin Ali duk inda gaskiya ta yana binta, ko kuma duk inda Ali ya gaskiya tana bin sa?
Mm.
Duk wanda ka faɗa daidai ne.
Na'am. Na'am akramakallah. Ahsan.
Amma wai sai suke cewa ai idan aka samu saɓani, idan aka samu saɓani akan hukunci, Ali da iyalan Ali alur Rasul kenan suka tafi akan wani hukunci, sai yake nuna cewa kada ka je, wai kada a tafi, ba za a koma wajen Ali ba.
Eh. Mhm. Akan hukunci. Mhm. Mhm. To. To wani ne ke waɗa.
Eh, wato za a tafi wajen wani Ali.
Mhm.
Za mu zo mu nuna wannan magana ɗin insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To babu laifi akan.
A nan aure, wannan aure, saboda haka a bi mu wannan.
To.
Wannan aure Tana iya mutum ya faɗa ce to wai wannan ana ta faɗar auren mutu'a, kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Kai ka ce idan aka dasa 'yan shi'a a gaba ana tsine musu albarka, ana kafirta su, ana cewa fajirai ne, ana cewa kaza, ana dangana fasikanci gare su. Kai ka ce auren mutu'a wani abu ne wanda ba shi da tushe, ba shi da asali a cikin musulunci. Amma idan ka zo ka duba sai ka ga cewa waɗancan da suka tafi suka halatta nikahul shigari, waɗancan da suka tafi suka halatta nikahul muhallili, waɗancan da suka tafi suka halatta nikahul muhrimi, a ina ne muka ji an ce annabi ya halatta nikahul muhrimi ko nikahul shigari? Ruwayoyin da muke da su annabi ya hana ne. Ita ka wannan ruwayoyi da ayar Qur'ani da muke da ita annabi ya halatta ne. Sai aka yi sa kuma aka yi ijma'i akan halacci, aka yi saɓani akan haramci. Ashe ba za a yi wa 'yan shi'a adalci ba? Misali, mu ƙaddara cewa 'yan shi'a kaɗai suka tafi akan halaccin auren mutu'a, bai kamata a yi musu adalci ba? A ce to an samu saɓani, Su fa suna da ruwayoyi da suka ce ma ba a haramta ɗin ba a cikin littattafan sunna da kuma littattafan shi'a.
Da wani dalili kuka dogara? A duk kowane ɓangare suna da hujjoji.
Gashi mun karanto a littattafai suna da hujjoji.
Na'am, akramakallah.
Yau ya kamata mafi ƙarancin abu a yi musu adalci, a ce saɓani aka yi wannan auren, an samu saɓani kamar yadda aka samu saɓani a nikahul shigari, kamar yadda aka samu saɓani a nikahul muhallili, kamar yadda aka samu saɓani a nikahul muhrimi, kamar yadda aka samu saɓani akan alkhidba ala alkhidba.
To sai a tayi akan haka.
Sai a tafi akan haka wannan a ce saɓani ne, sai a yi adalci. Yanzu misali tambaya, me isa ba a fito an ce a Hanaf ‘'ya'yan zina ba ne misali? Me isa su a Hanaf ba su fito sun ce Malikawa misali ‘'ya'yan zina ba ne? Mun karanta dai saɓani.
Eh, sosai.
Wato kenan daga ka samu saɓani a fatawar fiqihu, an ƙiri-ƙiri muka ji annabi ya ce fa naha, an ce naha an shigari, ya ce la shigara fil islam. Amma wasu suka tafi suka ce in an yi auren ma, Malikiya ma ta kashe kashe aka kasa kamar yadda ya zo a cikin alfiqhu alal mazahib al arba'a, suka kasa abin har guda uku. Wannan kashe kashen annabi ya raba ko su suka raba? Su ne suka raba kayan su.
Akramakallah.
Amma me yasa sai shi'a za a yi wa haka? To bari mu ji menene hakika ta auren mutu'a. Wannan aure na mutu'a shine huwa wannan aure shine aure ne wanda mutum zai auri mace. Wannan ba sai an nuna mana shi ba. Yawwa, auren mutu'a aure ne wanda mutum zai auri mace. Idan ya auri mace kamar yadda ake yin aure da muka sani aure. Wato in abin ka tambaye ni ka ce meye auren mutu'a, sai in ce ma auren mutu'a aure ne dai da yake da sharuɗa kamar yadda aure na da'imi yake da sharuɗa. Illa iyaka akwai wasu gurare da suka ɗan saba. Domin da ba guraren da suka saba, da ba za a ce wannan auren annikahu da'im ba, ba za a ce wannan auren nikahul mutu'ati ba. Wato auren mutu'a aure ne da muka sani wanda yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ina ganin kama ya kamata na kafin na faɗa da na faɗi wani na ce sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bari na dubo wani littafi nan na faɗe shi domin ya zamanto cewa inda ya zamanto cewa wato annabi shela yake yi, ya sa ai shela, ya tura ya sa ai shela, mai kira na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana gaya musu yana cewa istamti'u istamti'u. Wato annabi ne ya sa wani sai ya tafi yana shela yana gaya wa mutane istamti'u istamti'u, ku yi auren mutu'a, ku yi auren mutu'a. Lokacin ya ƙare ne?
Saura minti 1 akan.
To insha Allahu maganganun za mu iya barin su zuwa gaba. A taƙaice me nake so na ce? Auren mutu'a aure ne da muka sani aure sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma wannan aure kamar yadda muka faɗa a farkon babin nan na aure cewa aure yana da sharuɗa. Wannan sharuɗa na aure da muka faɗa su ne. Daga cikin sharuɗan, a saurare ne, daga cikin sharuɗan shine bai halatta ba ga mace budurwa ta aurar da kanta ba da izinin mahaifinta ba.
Na'am, akramakallah.
Ashe kenan duk wanda ya tafi ya je ya samu wata budurwa, ya samu wata 'yar mutane, ba izinin mahaifinta, mahaifinta bai yadda da auren nan ba, ko baban babanta bai yadda da auren nan ba, ya je wani abu da ita, to ba mutu'a ba.
To akramakallah. To akramakallah.
Idan da masu yin haka su sani, shine kullum abin da muke faɗa, komai yana da sharuɗa, komai yana da ƙa'idoji, komai yana da yadda ake yin sa.
To akramakallah.
Abinda wasu za su je su yi daga cikin irin hujumin da ake, wasu suna ganin cewa wai kamar shi an ci shi ne mutu'a.
Gaba ɗaya ke.
Kaman ba kaman abin da yake a mazhaba ahli baitin aka ce shi an ci kawai auren mutu'a. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta ya ce ya mutu'a?
To aha.
Wai ma'ana kai dan shi ne, wai ya mutu'a?
To inna lillahi.
Wato kamar wato shi ya ɗauka yanzu a musulunci, aure a musulunci, me matsayin aure a musulunci? Wani mutumin aure yana iya zaman masa wajibi ne ya aure, saboda in bai auren nan ba zai iya faɗa cikin haramun.
Ƙwarai.
Wani za ta iya zaman masa ma haramun ne ya aure, wani zai iya zaman masa mustahabbi ne ya aure. Amma alhukumu shari'i, hukunci na shari'a shine auren nan mustahabbi ne a aure. Wannan kuma haka yake auren mutu'a ma kamar sauran aure.
Na'am, akramakallah.
Amma yana da sharuɗa, ba shi ne mazhaba ahal bait ba, a'a, wata mas'ala ce ta fiqihu daga cikin mas'aloli kamar sallah, azumi, zakka, tsarki da sauran abubuwa, daga ciki akwai aure.
To akramakallah. Malam, akwai wani abu wanda yake kamar su wasu abin da suka fahimta idan cewa su shi a santa akan halaccinta. To sai su in ana zancanta sai su riƙa cewa kamar an ce dole kowa sai yayi, kamar a
Ina wane ne ya ce ma shi ne abin da nake faɗa. Na ce auren nan hukunci ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu aure kamar yadda muka sani aure, akwai mazhabar da ta ce a zo a kama wani dole sai an tirsasa shi aure?
Ko alama.
Babu wannan a ciki. Aure mas'ala ce a musulunci. Ba mu da wani hukunci sai aure? A'a, muna da hukunci, akwai hajji, akwai abubuwa da yawa a cikin musulunci.
akwai matsaloli,
Don haka wannan aure na mutu'a aure ne, aure ne daga cikin aurarraki da muka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da umarnin Allah ya halatta shi, Sannan da sharuɗansa.
Bi shuruɗi.
Daga cikin sharuɗansa, bai halatta ga mace budurwa ba ta aurar da kanta kowane irin aure ne, sawa'un aure ne na mutu'a ko kuma aure na menene, na da'imi.
Da'im.
A taƙaice me nake so na ce, auren mutu'a aure ne wanda mutum zai auri mace. Bambancinsa da aure na da'imi shine wannan auren za su ƙayyade lokaci. Shi ku aure da aka saba shine menene? A'a, zai aure ta ne kawai mutuka raba, sai dai in wani abu ya gifta an samu rabuwa, mutuwa ko saki.
Amma shi wannan mutum zai bayyana.
Amma shi wannan aure na mutu'a, auratta zai da sharuɗan aure, da duk sharuɗan nan da suke akan aure, amma menene da nufin cewa zai aure ta zuwa wani lokaci, wata ne, sati ne, kwanaki ne, shekaru ne, wannan ya rage ina su akan abin da suka yi ittifaki.
Da sadaki.
Da sadaki. Zai ba ta sadaki. Wato aure ne da ake yin sa ana ayyane lokaci, a faɗi ƙayyadajjen lokacin da ake so a yi da kuma ba da sadaki. Waɗannan abubuwa rukunai ne na shi wannan aure na mutu'a.
To malam, muna godiya sosai. Gashi abin da faɗi, sai dai ko zama na gaba insha Allah sai zama kun kammala sauran duk bayanan.
To insha Allah.
Eh, insha Allah, muna godiya sosai.
Na.
Insha Allah. To masu kallo dai muna fatan za ku dakace mu, za mu je hutu, in mun dawo kuma za mu buɗe layi dai yanzu ma cewa kuma kun ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku kasance tare da wannan tasha taku.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka arraziqu mai yalwa.